ولينا، أنتم حبيبنا.
إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. San ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a aƙida ta musulunci wajibi ne akan kowa, ba mustahabi ba ne, ba wai mubahi ba ne, tilas ne. Idan babu wannan imani baya cika. Sai an so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da komai, sannan imani yake cika. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Taubati ya lissafa mana waɗansu abubuwa guda takwas wanda ɗan adam yake tunƙaho da su, ya sa su a tafin sikeli. Sannan ya lissafa mana abubuwa guda uku, ya sa su a tafin sikeli, ya ce idan nauyin takwas ya rinjayi nauyin uku, to mutum ya zama fasiki, sai nauyin uku ya rinjayi takwas. Waɗannan abubuwa su ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin." Allah madaukakin sarki ce ka gaya musu in mahaifanku uwa da uba da ‘ya'yanku mazansu da matansu, ‘yan uwanku wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya kurin, ko wanda kuke uwa ɗaya kurin, su ne ikhwan. Sannan da matanku na aure ku maza, da ko mazajenku na aure ku mata, da ashiratukum danginku na wajen mahaifi da kuma dangi na wajen mahaifiya, sannan da dukiya wacce kuka nema kuka tara, da kuma hanyoyin sana'o'inku da hada-hada da kuɗi suke shigo muku, da kuma garinku ko ƙasar da aka haife ku a ciki, kuka sha ruwan wannan nahiya, kuka shaƙi iska wannan nahiyar, ƙasar wannan ce ta ɗauke ku, saman gurin ce ta yi muku rumfa. Yato wa'annan guda takwas in kuka fi son su fiye da Allah subhanahu wa ta'ala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da jihadin ɗaukaka kalmar musulunci, in kuka fi son waɗannan takwas akan waɗannan uku, Allah ce to ku je ku koma gefe ɗaya ku zauna, fasikai ne ba muminai ba. Kuma Allah baya shirya mutane suke fasikai a halin da suke cuɗanye da fasikancin nasu. To da wannan aya Allah ya tabbatar mana da matsayin san Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa sai ka so shi fiye da waɗannan abubuwan gaba ɗaya. To sai na Umar kuma radiyallahu anhu wata ran ya taɓa gaya wa Annabi alaihi salam yake cewa, wallahi na rantse da Allah, na fi son ka fiye da komai in ban da raina. Sai Annabi alaihi salam ya ce masa, babu wanda zai zama mumini sai ya so ni fiye da ransa tukunna. To sai ya ce, wallahi yanzu ya Rasulullah, dan ban san haka ba, amma yanzu la'anta al'ana ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya. Na rantse da Allah yanzu na fi son ka fiye da raina da yake tsakanin haƙurƙurana. Sai ce masa, al'ana ya Umaru, to a yanzu ne imaninka ya cika ya Umar. To sai an kai ga wannan sannan imani yake tabbata. To shi tunda mun ga san Annabi alaihi salamu tilas ne, sai ka so shi fiye da kowa naka, kuma sai ka so shi fiye da kanka, sannan Allah zai yadda. To sai mu dawo mu ga cewa shi addinin musulunci an ce dinul fitra, addinin nan ɗabi'ar ɗan adam, Allah ya gine shi akan ɗabi'ar da bata saba wa ka'idar mutum ba. Duk abin da musulunci ya zo da shi ya yi daidai da kai kai mutum.
Saboda haka da Ubangiji ya ce a so Annabi alaihi salam, a so Allah, a so musulunci, wato ba haka ba ne kurin. Sai ya ja hankali inusar da mutane cewa ga fa irin abin da Allah yi maka, sannan in ka ga wannan abin to fa za ka so shi. Dan aka cusa maka aka ce ka so shi ba tare da ka ga wa'yansu abubuwa na alheri ba, wannan san ya saba wa ɗabi'ar mutum, ya zama na cusa ka kurin aka yi. To Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi ya nusar da jama'a matsayinsa kuma ya cancanci a bishi, shine kira na farko da Ubangiji ya yi a Suratul Baqarati, inda yake cewa: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna, allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna." Allah ya ce, ya ku mutane, wato masu hankali kenan, ba dabbobi ba, ba tsuntsaye ba, ba tsirrai ba, ba sandararrun abubuwa, mutane masu hankali wanda suke bambance mummuna da kyakkyawa, sukan bambance abu mai wato alheri da mai sharri, to su Allah yake kira. Sai ya ce ku bauta wa Ubangijinku. Amma da ya ce a bauta ɗin bai shiru ba kawai, sai ce amma ga dalili, zan muku bayanin abin da ne muku wanda za ku so ni ku bauta mun. Sai ce allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku. Samar da kai bayan ba kai, to ba ƙaramin ihsani aka yi maka ba. Allah ya yi wa kowane irin makaluki ihsani kafin makalukin ya cancanci ihsani, domin ana yi maka ihsani ne lokacin da kai wani abin alheri akan saka maka. To duk wanda Allah ya halitta babu wani abu da iya wa Allah ya ji daɗi ya samar da shi sai dai tsantsar da tsagwaron rahama da jin kai da ihsani da falala kawai. To ya ce to ga abin da ne muku. Wannan samarwar da Ubangiji ya yi shine alkhaliqu, sai ne albari'u, shine almusawwiru. Wannan samarwar da i sai ya zama bari'u ne shi, ba a gurin kowa ya koya ba, shi ya ƙagi abinsa. Sannan shine almusawwiru, shi ya suranta mutum a cikin mahaifiyarsa, ya yi shi da ƙira mai kyau da diri, sannan ya fito da shi duniya. Sannan bayan ya fito da shi duniya sai ya ce allazi ja'a, wato da ya ce la'allakum tattaquna, ta hanyar wannan ibada za ku samu kariya, ku samu tsoron, ku samu kariya daga miyagun halaye da kariya daga shiga wuta. Sai ya ce shi wannan ubangijin da ya halicce ku, baya ga halitta bai ƙyale ku haka ba, sai da ya fito muku da asbabu, hanyoyin da za su taimake ku rayuwar taku ta ɗore. Sai ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, shine wanda ya sa muku ƙasa ta zama shimfiɗa, ga ta nan a shimfiɗe, kai daudalarka a kanta yanda kake so, kai guje-guje, kai da dubniyarka, kai gine-ginenka, kai duk abin da kake so, amma ba za ta ce da kai kaiwa na ka dame ni ba. Ta zama shimfiɗa kuma kake jin daɗinta. Duk lokacin da kake kan wani abu ba ka jin daɗi sai ka sauko, kana haɗuwa da ita sai ka ji daɗi. Idan kana tsaye baka fiye jin daɗi ba, ma an ka zauna sai ka kana wash na ji daɗi, sai ka ga ba ka jin daɗi sai ka kwanta. Shine wato Allah ya sanya ta ja'alal arda wato kifatan ahya'an wa amwatan, ya sa ta a haka. To wannan shimfiɗa da yi mata ta zama tana iya karɓar komai. To bayan wannan da shimfiɗa ƙasa za ka yi tafiya a kanta, kai daudala, kai komai, ba ta ce komai ba, wadda cewa ƙarƙashinta babu wani abu a duniya mai zafi da ya kai zafin ƙarƙashin ƙasa, amma sai ya kare ta ba ta fitowa. A ƙasashen da yake nuna wa darasi wani lokacin yakan buɗa ta ɗan fito, idan wannan zafin nata ya fito takan narkar da gari kamar tsawon mul 7 ko fiye da haka. Dutse fa za gan shi ya dawo kamar tawada, yana bindin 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 saboda ƙarfinta, amma sai ya kare ba ta komai. Ka yi shuke-shukenka, ka yi duk abin da kake so a kai. Kuma ƙasar imai da ita zama kamar teku ce, amma ta iska. Ya cika ta da iskar da kake shaƙa, kake iya tafiya kai komai. Sannan bayan wannan sai ya ce wassama a bina'an, sama kuma ya mai da ita ta zame maka rumfa. Bayan ya mai da ita rumfa sai ce wa anzala minas sama'i ma'an, daga saman kuma sai.
Sai saukar da ruwa. Hanyar ruwan ita kanta wadda damuna takan zo daga ƙasa, tiriri yake zuwa. Yin wannan ruwan da Ubangiji yake abu ne na ayi la'akari da shi. Dan ayi ruwa, Ubangiji ya tsaida rana a inda take, tsakaninta da mu mil miliyan 105. Ta aiko haskenta a cikin minti 9 ya zo nan ƙasa ya same mu don mu amfana. Ta hanyar wannan ne ake samun tiriri a lokacin da damuna ta Allah yake son a yi ruwa, sai ya samar da iskar da za ta ɗauki tiririn ta yi sama da shi. Idan an je akwai daidai tsawon da Allah yake so, sai ya tsaye da ita a nan. Sannan akwai iskar da ita ce kamar raƙumi, ita ce take ɗaukar laftin tiririn. Sannan akwai iskar da take saƙa shi kansa tiririn kamar yadda zuma take saƙa. Sannan akwai iskar da take ɗuri, ta ɗura ita cika shi da abin da ake so. Sannan akwai iskar take tura shi. Kana zaune sai ka dinga hangowa kana ci alamar garin akwai hadiri, tana taho da shi sai ga ya zo ya rufe gari gaba ɗaya. Sannan kuma in ya taho baya zuwa da niyyar zai rage makaluki ɗaya da rai. Duk hadiri ko na ɗazu bai taho da niyyar ibanmu ba, sai Ubangiji ya hana shi tukun, sannan ake gama lafiya. To in ya taho da shi kuma in ya zo akwai wacce zai sa ta ta dinga matso shi, sai yake cewa fataral wadaka ya kharuju min khilalihi, sai ga ruwa yana ta fitowa. To wannan ruwa in ya tashi sauka, kowane ɗigo akwai sunan mai shi a rubuce, gani ne ba ma yi. Duk ruwan da za a yi tunda Allah ya fara ruwa har zuwa na yau, kowane ɗigo da sunan mai arzikin a jiki a rubuce. Inda Allah zai maka mukashafa sai kaga sunan ko mutum ko dabba ko ƙwaro ko tsuntsu a rubuce. Sannan duk ruwan da ita ho daga sama, wani baya biyo shi daga baya ya tsere masa ya riga shi zuwa ƙasa. Duk wanda ya taho sai ya riga wanda ya taho ɗin na bayansa zuwa. Kuma duk yawan ruwan da za a yi in ya taho baya haɗewa daga sama kafin su je ƙasa, kowanne shi zuwan kansa ike shi kaɗai. To Ubangiji ya ce ni ne nake muku wannan. A cikin suratul waqi'a sai yake cewa launa sha'u ja'alnahu ujajan, da na so sai in mai da shi ruwan acid, wato kamar ruwan batir irin mai ƙarfin wanda duk abin da ya zuba jikinsa zai ratattaka shi. To wanda idan ya yi wannan ruwan na minti 5 duk duniya ta tashi kenan. Idan ƙasa ce ratattakewa za ta yi, in ƙarfe ne zai ratattake, in katako ne ko me, tsoka da ƙashi gaba ɗaya za su narke. Sai ce amma sai nake muku shi ruwan daɗi. Sannan bayan na yi ruwan daɗin zai taru a ƙorama ya shiga ƙarƙashin ƙasa ku haƙa ku komai. Sai ce fa akhraja bihi min thamarati rizqan lakum, sai kuma ya fitar muku da arziki na abinci da magunguna da abin da za ku saƙa ku yi tufafi, duk ta hanyar wannan ruwan saman ya fito da shi, da abinci da magani da abin da za ku yi tufafi, duk gashi nan Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar ruwan ya fito da shi daki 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 daki. Sannan da wata falala tasa, maimakon ya baka da yawa a fili, to sai kuma ya ɗan ɓoye maka wani. Domin duk mutumin da ya ɗauki buhu guda ya je ya shuke shi a gona, to idan ya tashi fito masa da shi sai ya yi gagarumar gayya, saboda wato Ubangiji mai albarka ne, sai ya ƙara maka ya ninninka maka. Sannan in ya baka misali ka shuka buhu 100 na shinkafa, ya da buhu 1 na shinkafa ka samu buhu 100, to ba buhu 100 ya baka ba, aƙalla buhu 300 ya baka, amma sai ya ɓoye maka buhu 200 a cikin buhu 100 don ka huta da aiki. A lokacin da zai nuna maka wannan, a cashe ta a gyara, lokacin da aka zuba ta a tukunya, wannan buhunan da ya ɓoye sai ya fito da su lokacin da babu wahala sai buƙatar ci kawai, to nan sai ka wadata. To sai ce wanda yi muku wannan shi kaɗai za ku bautawa, kar ku haɗa shi da wani. To kaga ashe musulunci addinin fitiran da Allah ya ce a so shi bai ban mu ba sai da ya mana bayanin irin abubuwan da ya mana na ni'ima wanda ya kamata mu so shi. To sai ce ko mu so Annabi alaihi salamu shi ma fiye da komai. To kaga sansa da aka ajiye sai zamana a ɗabi'a ta ɗan adam akwai abubuwan da suke sa shi iso abu. Ɗan adam yakan so kyakkyawan abu ko ba nasa ba ne, zuciyarsa takan kwanta ya ji daɗi iso shi. Zuciyar ɗan adam takan so Mutum mai siffa ta gari, ɗabi'u na kirki, wanda duk ike tare da shi zai huta. Ɗan adam ko da ba a garin yake, ko a tarihi ake ba shi labarin wani mai kyakkyawar ɗabi'a, sai ji zuciyarsa tana son sa. Ɗan adam ina son adali, a ce gashi mai mulki ne yana kula da talakawansa, ne musu adalci, ko da ba ƙasar ike ba adal.
Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Ku danna mana like, ku share, sannan ku yi comment. Mun gode.
أنتم ولينا.